To madalla masu kallon, barkamu da cikin shirye-shiryen jaridun mu da ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, kafin mu tafi hutun rabin lokacin mu karanto muku wasu kanun jaridun mu daban-daban na safiyar yau. Inda yanzu mun shigo zagaye na biyu na shirin, inda za mu sharhi tare da bakonmu akan wa'innan kanun jarida. Barkamu da Umar.
To barka da Fa'iza. To masu kallon mu, a wannan safiya mun karɓi bakuncin Alhaji Musa Abubakar Dan Maliki, wanda dan siyasa ne, babban jigo a siyasar Najeriya, sannan kuma mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum. Yau da kusan watakila za mu duba siyasa din, watakila kuma zai tsaya a matsayin mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a waɗansu labaran. Ranka da dai, barka da shigo.
Barka da
Yawa, to mu fara da zargin da ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar babbar jam'iyyar adawa ta PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar, ya yi ga gwamnonin APC, wanda ya ce wannan ƙara da suka nace suke son sai wato kotun koli ya dakatar da wannan tsari na sauyin kuɗi, da yadda suke ta fitowa suna ta maganganu da sauransu, ya ce wannan fa a wato suna tunzura al'ummar Najeriya ne su fito su yi bore, a rasa ma doka da oda ta yadda ma za a miƙa gwamnatin ga riƙon ƙwarya kamar yadda ake zargi. Ya za a iya kallon, ko ta yaya ka kalli shi zargin Atiku Abubakar? Akwai alamun gaskiya a ciki ko dai zafin tafasar tukunyar siyasa ne da a yau saura kwanaki 4 aka da wannan kuri'a?
Ta'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'da. Wato alhaƙiƙa ina jin kila akwai ɗan rashin fahimta ko kuma da kasan ita siyasa kullum kowa da nashi salo da zai duba ya za a yi kilan ya kawo wani abu don mutane su goyi bayan shi ko ya ci zaɓe.
Haka ne.
Ta nan ina dubin shi mai girma Atiku Abubakar kamar ba wai yadda yake zato ga su gwamnonin ba haka ba ne. Ni yadda ya kalli abin daban yadda ni kalli shi.
Eh, to na.
Su gwamnonin nan na farko damuwarsu shine majority yan APC. Wannan canjin ya kawo saboda rashin suna ganin kamar an kuntata musu. So wannan canjin ya kawo suna ganin kamar ita ai shugaban kasa shine shugaban kasa kuma dan APC.
Ɗan jam'iyyarsu.
Eh, kuma shi ya kawo tsarin, kuma an yi ta koki bai yadda da a canza ba gabaki ɗaya. To su mutane kamar su gwamnoni suna cikin jama'a, suna jin koken jama'a na cewa ai wannan canjin zai iya sa a ƙi zaɓen APC.
Haka ne.
To suna ce su kenan, ba wai tunanin ainihin a ce sun yi ne don talaka su yi bore ba. Ai ina zaton ba ban yi zaton akwai gwamnan da zai so a matsayin shi ya yi gwamna cikin su, ai akwai waɗanda ma ke son sake dacewa su yi gwamnoni.
su zarce, Kware kware.
Kuma ban yi zaton akwai gwamnan da ke ya yi gwamna ko duk da yawan su gwamnonin za ka ga sun yi gwamnoni, kuma bayan sun yi gwamnoni sun kare, wasu sanata suke son su je. So ya za a yi su so a yi wasu kuma sun kawo 'yan takarar da za su maye gurbin su.
Wasu ma sun kawo 'yan takarar da za su
To idan aka yi abin nan interim aka yi gwamnati riƙon ƙwarya, to me za su yi? Wannan ba haka ba ne, illa dai kawai ka san shi in Hausa na cewa a shi idan kana da wani abu a ranka ba za ka iya nacewa kawai ka faɗi direct, ka faɗi gaskiya ba. Kana iya kawo wani abu da ka ganin ka zai ƙara maka ƙarfi ga ainihin su jama'a masu zaɓe. Gaskiya wannan ba haka ba ne. Ina jin
Wato wannan zai iya zama ko yarfe ne na siyasa.
Eh, no, ka zai zama yafi gaskiya. Ni ban ko ɗauki wannan ba. Ni gaskiya akwai ma inda nake ganin cewa shi nace wasu ma su gwamnonin kamar suna da kuɗi da yawansu.
Yawa, to wannan tambayar dama na so na maka dan da yawa yawan 'yan Najeriya na zargin cewa ai sun tara tsofaffin takardu naira ɗin ne, wanda in har aka shiga zaɓen nan ba a haramta ko ba a halatta kuɗin nan ba, za su iya rasa su.
Haka ne, ya
Yawwa. So kaga shi tunani na ni kenan da kuma tunanin 'yan Najeriya cewa idan su wayannan gwamnonin aka zo aka ce ba za a amfani da naira 1,500 ba, misali cin da shugaban kasa dawa ce a karɓi 200, so ai manyan kuɗi ne kuma da su yawanci za aka yi son kamfen, so kuma za su lalace, ina za a kai su?
Haka ne.
So shine damuwar, kuma ina jin kila in ka duba za ta fi ƙarfi, amma tunanin wai su yi dingiza al'umma a Najeriya su yi bore, ni ban ko zaton haka gaskiya.
To lallai, to mu duba wannan ƙuri'a ta raba gaddama da aka kaɗa, wata Wato cibiya da take maganar data analysis ne and public relationship expert wanda suka yi da ake cewa Freedan a takaici kenan sunar, wanda suka yi wannan ƙuri'a da suka nuna cewa ai Bola Tinubu shine kan gaba a duk waɗanda suka kada ƙuri'a a faɗin Najeriya, har ma 'yan Najeriya da suke ƙasashen waje sun kada wannan ƙuri'a. Wannan ya nuna cewa tun yanzu APC za ta iya sakin jiki ta yi murna saboda a ganin cewa wannan ƙuri'u da ita wannan cibiya ta yi ikirarin ta kada, wato ta miƙe kafa.
To, abu guda biyu ne. Ina na wani karni ina yadda da ainihin analysis abin nan nasu, analysis ɗinsu a ce abin nan da Hausa za a ce kamar tuna ko kuma tunane ne ko kuma sun kada ƙuri'a ɗin, amma Ra'ayin 'yan Najeriya, amma bai kamata APC ta saki ta yi murna akan wannan ba.
bai sun ce ra'ayin 'yan Najeriya.
Amma suna da dalilansu masu yawa wanda ina ganin zai iya sa APC ta samu wannan. In ka dibi yadda ainihin yadda tsarin na siyasa yake, shi ɗan takarar shugaban ƙasa, shi Bola Ahmed Tinubu, ban san an yi ƙoƙari ƙwarai da aka ɗauko masa Kashin Shatima aka haɗa da shi, saboda Kashin ɗan arewa ne, Kashin kuma ɗan siyasa ne, Kashin kuma ba bai manyanta irin shi ba. Sannan arewa ɗin kuma aka kawo wani abu da ake ce ma aka ƙara cikin tafiya, aka ƙara ma abin gishiri cewa ana magana Muslim Muslim ticket. So kaga in ka dibi in kai analysis da kyau, da wuya analysis bai zo da ya zo daidai ba, saboda kaga shi Bola, in ka dibi sashen su na kudu, suna da nasu kabilanci na son dan uwansu. In ka zo sashen mu arewa, wasu na yin APC saboda tana APC, wasu kuma suna yin ta, za su ƙara yin ta saboda shi ainihin Kashin, wasu kuma suna yin ta saboda gwamnoninsu, wasu ma suna kinta don gwamnonin nasu. Amma in ka duba ka je ƙasar Inyamurai kuma, ka shi Bola Ahmed, don Inyamuran nan namu gaba ɗaya yanzu sun zama kamar wani abu da muke ce makarowa 'yan siyasa.
Inda kuɗi yake.
Inda kuɗi yake da gwamnati, yawancinsu nan suke. Kaga kuma sun zo sun farraka, har yanzu suna nan cije lokacin da ba a zaɓe shi Wike ba. Sun zo har yanzu gwamnonin nan G5 ɗinsu da suka yi.
Suna nan suna
G5 ɗin nan da wuya ba da wuya babu ruwansu, kamar in suka ga ɗan takararsu ba zai kai ba. Analysis za su iya mara ma Tinubu, ba za su zaɓi Atiku ba.
Tinubu.
So in ka diba shi kamar Tinubu ya zama ruwan zahi, bai da gehe, kusan ko ina ya ɗebo. To amma Atiku ɗin yana da ƙarfi arewa, amma inda PDP ta yanke cibi kuma ya zo ya samu Matsala.
samu matsala.
To shi yasa kuma ƙasar Yarba nan da wuya irin su manyan abin nan, saboda shi Tinubu ɗin lokacin da ya zauna Lagos da kuma irin duza ga waɗanda suka hito sun yi gwamnoni daga baya a jam'iyyar su, tun da jam'iyyar su ta faro, irin su AD, irin su duk dai inda ya zauna, za a ga su suke ta ƙoƙarin kawo gwamnati. So ba abin mamaki ba ne. Kuma har yanzu in ka diba ai APC din ta yi yawan gwamnoni waɗanda yawanci za su yi amfani da power ɗinsu su ga cewa APC ɗin ta kai sun samu dawowa, saboda gudun abin da zai kasance idan ba su ci zaɓe ba. So ba abin mamaki ba ne wannan ɗin da suka yi ya zama APC ɗin, ɗan takarar na APC ya zama shine gaba. Amma kuma ni ba zan ce wai APC ta saki jiki ta yi murna ba, ta tashi tsaye da kamfen, domin akwai ƙalubale. Kaga wannan maganar canjin nan ya kawo ma APC rauni ƙwarai da gaske, har dai mu gare mu talakawa a ƙasa.
Zai taɓa harkokin.
Zai taɓa harkokin abin nan. Shi yasa ma kullum mu muna magana, muna roƙon shi shugaban ƙasa ya ƙara dubawa, ya sassauto abin nan. Amma dai ni na san akwai dalilan shi da yawa, kuma insha Allah immediately aka gama Zaɓen nan, to na san za ka ga abubuwa sun sassauto na harkar kuɗin nan.
To Allah ya kyauta.
To ina ga Umar, mu duba wato maganar da wato Lucky Irabor yayi akan wato a shirye suke domin tunkarar zaɓe mai tafi a ranar wato Asabar, wanda 'yan Najeriya da yawa har yanzu jikinsu a sanye suke, gani suke ta ina ma za a tunkari wannan zaɓen. Wasu na ganin ma ba ma abu ba ne ba mai yiwuwa, amma ko da yaushe kuma jami'an tsaro na da hukumar INEC na ba da tabbacin cewa za a gudanar da zaɓen yadda ya kamata. Ya kake ganin maganar shi wato Lucky Irabor?
Maganar Lucky ɗin nan, ni kaina tana cikin abin da ga yadda na san zaɓe, ga yadda na san kuma ake gudanar da shi. Na farko dai, ko ƙasa na zaune lafiya, dole zaɓe bai yiwuwa sai da matsara. Bale ga mu cikin wani lokaci. Na ɗaya kenan. Na biyu, a har yanzu ban ji INEC ta hito cewa tana cewa ko ta shirya komai. To amma in ta shirya komai, shin daga in ta shirya komai, su abin da za su yi aiki kamar kuɗi, cin da ana cewa kuɗin nan babu su, ko ba mu sani ba, in ya kamata a ce sun hito sun haɗa ma 'yan Najeriya su suna da kuɗin da za su ɗauki nauyin aikin zaɓe, kuma sun shirya harkan mai. Misali, kamar yanzu an zo an ce, bari ba da misali da yankinmu na Kebbi, kamar an zo an ce za a bar headquarter mu ta birnin Kebbi a je ƙasar Zuru, ko a je ƙasar Yawuri, ko a je ƙasar Argungu da sauransu, a ce za a zaɓe, a ce kila akwai matsala ta harkar mai, ko sun shirya wasu wurare da za su ce dole waɗannan gidajen mai suna da man da za su ba su, da don ba a tahiya wurin zaɓe inda zai kai za ka yi tafi daga headquarter zuwa muna da inda ya kai kilomita 300 daga headquarter zuwa inda za a ta zaɓe. To irin waɗannan wurare ya kamata a ce cin da akwai gidajen mai, a ce mun ga cewa an yi wani tsari wanda daga waɗannan wurare da za a ɗau kayan zaɓe, da inda kuma za su dawo da kayan zaɓe, da inda za a zo a haɗi kila sakamako da sauransu. Ko da yake an ce electric abin gane za a yi, ba irin wuri ne za a tara abin nan, amma ya kamata a ce dai ga yanzu mun ga cewa a ce INEC ta faɗi Eh, ga shirin a ƙasa, a ce INEC tunda take faɗin cewa ta shirya, to a ce mun tabbatar da yanzu ni ina tabbacin kayan zaɓe suna Kebbi, ina tabbacin kayan zaɓe kila kwana 2 zuwa 3 in ga cewa sun isa wata local government da take da nisa inda za a zaɓe.
a ƙasa.
To cin da kamar yadda yake a sashe, gaskiya duk ɗan Najeriya wanda ya fara siyasa daga lokacin mu zuwa yau, ya ga ana maganar zaɓe sauran kwana 4, ya ji cewa ya ga cewa bai ga wani abu sakamakon yadda aka moving harka zaɓe ba, to hankalin shi zai tashi. Amma dai muna ƙaran ƙara ba da lokaci daga nan zuwa a ce irin gobe, gobe dai ya rage kwana 3. So gaskiya tsakani da Allah, in za a dai dubi abin, irin hasashen shi da yake hasashe ne mai nauyi kuma na gaske ne, ya kamata a dube shi, saboda zaɓe ba abin wasa ba ne ga wanda duk ya san shi. Kamata ma a ce yanzu an fara ganin motoci. Misali, dama sukan ɗauki motoci saboda ba su da, za ka ga kamar yanzu headquarter jam'iyya, headquarter INEC bata wuce tana da mota kila akalla ko ta daɗe motoci su ba su wuce kila 10 zuwa 5 ba masu kyau. To za a nemi mota ɗaruruwa ne wannan lokaci. To kuma za a neme su ga transport masu harkar ba da motoci haya. To in an ce kuma da yake gwamnati, to ban mamaki kila an shirya musu kuɗin su.
Eh, ai akwai wannan zargin da ko korafin da ita hukumar zaɓe ta yi, amma ta ce babban banki ya bata tabbacin zai bata kuɗin nan
a cash ma
cash a hannu.
Ok, to amma ai lokaci ya yi ta faɗa ma 'yan Najeriya cewa kuɗin sun zo hannunta. Wannan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa, saboda yanzu ina kamar transport masu ba da motoci haya ba za su karɓi kuɗi wallahi ba, su ce ka ce kai musu transfer, babu ruwansu da transfer. Na ɗaya kenan. Don kuma mota za ka je ka shiga yanzu, ita da ma da ɗan kuɗin kuɗa kaɗan, in za ka shiga mota sai ka biya su hannu. In za ka je, mutane ma sun riga sun gane wannan, inda duk za ka, kamar yanzu mutum zai tashi daga nan zai je Kebbi ko zai je Sokoto ko zai je Kano, sai ya bashi kuɗin, ya ba da kuɗin shi ƙasa. To kamata ya a ce cin da yanzu kwana 4 ya rage, a ce an tabbatar da motocin nan, an tabbatar da an zauna da 'yan union an biya su. To duk har yanzu mun san wannan, don in an yi wannan ana ganewa, don za a ga sun karɓi motocin kwana 2 zuwa 3 sun sa tambarin su na INEC, wanda duk inda za a je an san su ne, da 'yan sanda da komai, an san an yi tsari. To yanzu dai kamar da shi yake hasashe, Za mu ce kallo na sama, muna saurara.
Haka ne. To mu je ga batun DSS da kuma Emefiele. Sun sake sa kafar wando ɗaya da shi wajen zargin nan da ake masa na hannunsa a cikin ɗaukar nauyin ta'addanci da ake a Najeriya. Wasu na cewa ta yaya za a ce gwamnan babban banki na ɗaukar nauyin a rashin tsaro, wanda sun tara kuɗin da suke son su ji daɗi? So idan ana tada hayaniya, ta ina za su abin nan? To amma yanzu abin da ita DSS ɗin take kokawa shine ya fa samu tsaron sojoji na awa 24 ana tsare da shi. Kaga kenan babu damar da ita su hukumomin DSS za su iya kaiwa gare shi, kuma so suke su ci gaba da wannan bincike. Ya ka kalli wannan al'amari? Akwai kuma batun nan ma na Gudaji Kazaure.
Wato in ka duba, Malam Umar, wannan gwamnati muna cikin tashin hankali.
Gwamnatin taku?
Ne, gwamnatin mu ce, amma muna cikin tashin hankali. Dalili na kuwa nan, ya kamata mai girma shugaban kasa ya ɗauki mataki da damar da ya ba wani sani na da shi. In ya baka dama, yakan barka da damarka.
Eh, haka yake.
To amma me ya faru yanzu a ce DSS, kuma shi DSS ɗin nan ana gani yana ɗaya daga cikin mutane waɗanda suke ba wato mutane ma ba masu ainihin wato ba a zalumai ba.
Shi Bichi kenan.
Shi Bichi ana kyauta, ana ganin mutum ne mai kima, don baka je shi cikin irin kwaramniyar ko muna namu mutane ba, ko musguna, ko nuna ma shi wata tsiya ba ne. To a ce halin da ake ciki, shi wannan bawan Allah da ma'aikatan shi waɗanda DSS suke da haƙƙi na kula da irin wannan abun da ke faruwa, su ga cewa sun yi maganin irin wannan. To me ka soja a ciki? Me zai sa a ba mutumin da aka tuhumma da ta'addanci, ko mutumin da aka tuhumma da kwashe duki al'umma da yin yadda ya ga dama, ya ana tunanin shi da kassara ƙasa, kuma da bashi tsaro, sojoji su ba tsaro akan me? So in haka ne, mai amfani DSS? Ya kamata a ce irin wannan mai girma shugaban ƙasa ya hito ya raba kowa, ya raba kowa aikin shi. Kuma wannan shi yake kawo kassara gwamnati, saboda an baka nauyi, an ƙi barin ka da aikinka. Ka gane ka, in ka duba kuma lokacin wannan bawan Allah Kazaure ya yi ta magana, kuma maganan nan in ka dube ta, wallahi akwai tsari na gaskiya ciki, akwai abubuwa da yawa waɗanda in ka bi kadin shi zaka ga cewa da gaske ne. Amma an ka ƙyale, an ka bari mutumin nan Kowa fita harkar shi, yana abin yana hudi, an kamar sai ma kamar mahaukaci, kuma da jin wasu maganganu, ko mutumin da aka jayo aka ce ka je ka bincika, kuma da ya bincika ya gano, kuma ya faɗi, kuma da yake mutane suna ta cewa a fadar shugaban ƙasa akwai wasu waɗanda suke kare su hana ya san abin da ake ciki.
kowa ya fita.
An ka hana mutumin nan ganin shugaban ƙasa, kuma ba ya gano gaskiya abin da zai taimakon 'yan Najeriya. To shi yasa nake cewa akwai matsala a cikin gwamnati, saboda ya
nuna har yanzu ba jituwa tsakanin jami'an
Jami'an tsaron gwamnati sun kasu, in ma abin da ya zo su taimaki al'umma, ta su son zuciya da abin da zai biya musu buƙata, ko ina son wani, sai ya hana gaba ɗaya su taimaka ma ƙasar. So ina lahiya? Kuma waɗanda su suka su ke da yuka da nama, wanda yanzu kamar in ka ce DSS, kowa ya san suna da abin nan hurumi na su binciki abin da ya shahi wani zalunci akan ƙasa, in kayi kuma su taka maka birki. To wanda yake sojoji su kuma an san nasu layi, in wani abu ya taso wanda yake ko na yaƙi ko na tsaron ƙasa, su kuma su zo su yi. To me kawo su kan cewa su ba wani kariya awa 24? Don ya biya su ko don me? So abin na da ban tsoro ƙwarai da gaske ga wannan tafiyar ta wannan gwamnati. Ya kamata mu mima shugaban ƙasa, mutumin nan kuma mutane sun bashi kima, kuma yana da ita ga idon mutane ta kima na rashin son zalunci, na rashin kuma a daidaita. Amma an zo wasu sun kakkare, sun hana bawan Allah ya ɗauki saitin da zai gama lafiya a cikin wannan taya ta gwamnati.
To me kuke so ya yi? Ya hana cewa ko ya ba da dama a bincike shi gwamnan bankin, ko ya
To idan ba a ba da irin wannan dama, Malam Umar, to ya za a yi a ce ana cin hanci, ana yana ƙoƙarin hana cin hanci da rashawa? Kai ne ka ɗora mutum. Kai mu ba mu ma taɓa ganin Gwamnati da ta ɗora wani shugaban banki na ƙasa, gwamnan banki da shekara 10, ba mu taɓa gani ba sai ga wannan gwamnati. Wani shi ya fi kowa ne duk ma'aikatan da ke gare mu a Najeriya wanda suka san banki, shi ya fi kowa ne. Lamido, Allah ya sarkin Kano, na tabbatar da haka Allah ya yi sanin ma abin da kan banki yake ciki.
Shi economics.
Eh, amma yana ciki.
Accountant ne.
Eh, amma yana ciki saboda wasu son zuciya aka zo aka ɗaga shi. To wannan mutanen Najeriya na korafi, mutumin da aka iske yana gwamnatin PDP, ba abun da ba su ba bai yi ba akan gwamnatin PDP na kuɗi, amma aka ƙyale shi kuma aka bashe shekara 4, kuma aka sake dawowa da shi shekara 4, kuma yanzu gashi na shekara 10. Wani irin abin nan ne? Ai dole duk abin da aka ce mutumin nan yana yi zai iya yiwuwa idan ya samu damar da kowa bai taɓa samun ta ba a ƙasar nan akan banki.
Ana zargin waɗansu na kusa da shugaban ƙasa suke ɗaure masa gindi yake waɗannan abubuwa, wanda suke ƙoƙarin su shawo kan ma shugaban ƙasan, waɗanda ake cewa cabals, su suke hana shugaban ƙasa ya riƙa ɗaukan mataki a kansa.
Ba mamaki, ni ba zai mamaki ba, don akwai su, ba a rasa su. Tun da yanzu ba gashi ba shi Kazaure na hannun daman shugaban ƙasa ne, don shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba ruwan shi magana jam'iyya, ba jam'iyya ta dame shi ba. Amma da aka zo aka gane Emefiele zai shiga ruwa kuma ba zai hito ba, an hana shi ga shugaban ƙasar. So don haka ba za a yi mamaki, ai wasu abubuwa sun hito ga hili bayyana, ko kana so ko ba ka so ka faɗe su.
Ta Allah ya kyauta. Da mun so wataƙila inda isasshen lokaci da cikin minti 2 dai, ya za ka dan kwatanta mana ga wani rubutu da ke nuna irin tasirin da kowane ɗan takara zai iya yi. Jiya Rabiu Musa Kwankwaso ya kammala yaƙin neman zaɓensa a Benue, inda ya gabatar da ƙudurorinsa ga babban basaraken wannan yanki na Idoma. Sannan Kola Abiola, ɗan gidan marigayi Abiola, shi ma ya ce shi yake da tabbacin nasara na jam'iyyar PRP kenan. Sannan Peter Obi ma ya tafi Zaria jiya, inda ya kammala a Kaduna, yana maganar cewa zai samar da ayyukan yi kuma shine zai lashe zaɓen. Ta yaya kake ganin a gurguje a jihohin da waɗannan 'yan takara za su iya kamawa wanda akwai tabbacin cewa su za su cinye?
To, na farko dai shi Rabiu Musa Kwankwaso ine mai fata alheri da tunanin zai iya cin Kano. Dalili na guda biyu ne. Shi wannan Atiku zai samu ƙuri'a a Kano, kuma wannan zai samu ƙuri'a, Tinubu zai samu ƙuri'a a Kano. Amma zatona ko kuma tunanena ko asashe na, shi wannan bawan Allah da suka sake sa Abba Gida Gida ɗin nan a Kano, dama Kano sun iya siyasa. To Abba Gida Gida suna son abinsu, kuma dan Abba Gida Gida dan siyasa ne sosai. Sun ka tuna wancan zaɓe da aka yi, su Kwanko, su Shekarau, dukansu suna cikin APC, amma Abba Gida Gida kusan shi ci zaɓe. An dai just abun nan ne. Shi aka tunani na Kwankwaso, in Allah ya so zai iya samun dan takarar shi na gwamna, zai iya samun Kano. Amma ita kan Najeriya, tunanin Kwankwaso da ita zai yi wuya, saboda mi 'yan Najeriya gabaki ɗayan ka dube mu, 'yan siyasa da yawa wanda suke da ƙarfi, wanda suke faɗa aji da sauransu, sun raba kansu gida biyu, wasu na PDP, wasu na APC.
APC.
So dama inda abin nan take wajen kaga a Kaduna nan da kake gani da Asiwaju da wannan Atiku, kowa zai ɗibi jama'a ne.
Kwankwaso ba zai shigo Kaduna ba sosai.
Kaduna ba zai samu ƙuri'ar da za ta yi irin wannan tasiri ba a tunanina. Amma kaga in ka duba irin su jihohin mu, Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina da abin nan, kusan duk raba ƙuri'a ne za su yi. Ba wai tsakanin PDP da APC. Shi Kwankwaso zai samu abin nan, saboda Kwankwaso yadda siyasa ta zo, da Allah ya sa da wuri ya fito, da kuma Allah ya sa shi ya kwanta ya nemi 'yan Najeriya, saboda shi ga zuna don ni yanzu kamar ni in kamar zai hito yana da ƙarfi irin su muke so, saboda akwai alamun zai dan Kwatanta bisa ga waɗannan dattawan guda biyu, amma 'yan Najeriya sun ba da abin nan ƙarfinsu akan waɗanga
Ƙarfinsu
Jam'iyyun.
Jam'iyyun guda biyu. Shi Peter Obi ka ba bashi ƙuri'ar da ma yake tsammanin zai same ta, ba zai same ta ba, saboda dalili abin da ya faru, wannan abun da aka kawo na ƙabilanci da abin nan, kamar su sun raba cewa su suna neman su raba Najeriya misali, da kuma cewa su ɓangaren su sun ɗauke shi. Shi yasa ba zai yi tasirin da ya tsammani. Zai mamaki idan aka je ƙuri'a. Shi kwango inda ma bai zai mamaki, zai ga wani ɗan takara cikin ko aiza shi Tinubu ko Atiku, wani zai ɗibi ƙuri'ar da shi zai yi mamaki duk da haɗa kansu da suka yi, saboda su akwai wasu gaggan 'yan siyasa a wuraren su da su abin nan. So hasashen mu dai na farko dai, ƙarin kira kila da ke kace ba lokaci da nake so in ma 'yan Najeriya ga baki ɗaya, mu yi ƙoƙari mu kashe siyasar ƙabilanci, mu yi ƙoƙari ko mu kashe siyasar addini, mu yi ƙoƙari mu zaɓi cancanci 'yan takara. Ka san ko wancan karni na faɗa maka da muka zo magana ta cewa ni APC nake, dan APC nake, amma ni zan zaɓi cancanta ne, ba wai zan tsaya kan jam'iyya ba. Ai ni cancanta nake so yanzu, saboda ni wancan zaɓe da muka yi mun tsaya kan jam'iyya da ɗan takara wanda muke so, amma kaga ga abubuwa da suka zo suka fito akan wannan. Ya kamata 'yan Najeriya, kuma ina son da Allah 'yan Najeriya, ina roƙon su mu kashe siyasa ta gaba, saboda in ka duba da APC da PDP duk abu ɗaya ne. Zaka ji wannan da ya bar jam'iyyar APC ya koma PDP, wannan da ya bar jam'iyyar PDP ya koma APC. Shi yasa nace maka duk abu ɗaya ne. Shi yasa nace ni ba zan bar jam'iyya ta ta APC yanzu ba in ce in koma PDP, don kuma jibi kuma in sake dawowa kuma in koma
jam'iyyar.
To ranka da bari mu ji muryoyin masu kallon mu kai tsaye kawai ba tare da mun tafi hutu ba saboda yanayin lokaci. Assalamu alaikum. Hello, kana jin mu? Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Umar Gombe, barka da safiya.
Eh, na muna jin ka.
Barka ka dai.
Umar Gombe, barka da safiya.
Yawa, barka ka dai.
Kai da aboki aiki ka Malama Fa'iza, babban bako uban mu Dan Maliki, barkan ku da safiya.
Barka ka dai.
Barka.
To gaskiya bako ya yi jawabi masu kyau, ya yi sharhi masu kyau, kuma uba ne a gare mu. Mazhabar su muke bi a siyasa, sunnar su muke bi a siyasa. Kullum muna son ka koyi ne da irin abubuwan da suke, wata rana in ba su mu mu maye gurbin su. Allah ya saka shi da alkhairi, Allah kuma ya ƙara tsawon kwana ne.
Amin.
Amin.
To kai da suna na Awwal Abu Faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria.
To.
Har Kaduna, tarayyar Najeriya.
To da fatan ba za a faɗaɗa ba, Malam Awal.
To Umar Gombe, bari in takaita.
Yawa.
Umar Gombe, a cikin sharhin jaridu da ka karanto da kuma sharhin da baba yayi, na ji inda ka ce wasu ne suke analysis Tinubu ya ci zaɓe, ko haka ne?
Eh.
Umar Gombe, abin ya bani dariya, ya zama wasan gardo gardo. Umar Gombe, wannan labari shine irin labarin gwanda labarin teburin mai shayi, irin wannan analysis din. Umar Gombe, ba na ji duk da siyasa ra'ayi ne. Akwai wani ɗan Najeriya wanda ya san me yake yi, wanda ya san ina aka fito, ina za a je, wanda zai ɗauki hannun shi ya dangwala wa Bola Ahmed Tinubu ƙuri'a.
A'a, ya zaka ce haka? Akwai masu zaɓen sama.
Ai ra'ayinka ka sani.
Sai dai ka ce ko
Tinubun nan shi ya kawo Janar Muhammadu Buhari, Allah ya kawo Janar Muhammadu Buhari, shi ya kawo Janar Muhammadu Buhari da gudunmuwar shi kashi 80 cikin 100. Yau wani hali ɗan Najeriya yake ciki? Ɗan Najeriya na cikin yunwa, yana cikin talauci, yana cikin kangi, yana cikin komi na wahala na rayuwa. Tun bai ba mu taɓa jin Tinubu ya fito ya nuna wa Janar Buhari akwai abin da ya kamata a gyara a gyara ba. Na biyu su kuma, Tinubun nan ya ce ne wai zai ibiya ga inda Janar Muhammadu Buhari ya tsaya. Na ukun shi, Tinubun nan lafiya Allah ke ba da shi, ba kuma abin kai wani gori ba ne. In za mu faɗi tsakani da Allah, kowa ya san Tinubun nan bai da lafiyan da kwakwalwar da za ta ba shi ya iya jagoranci ƙasa irin Najeriya. Amma wai saboda son zuciya, saboda sa abin duniya, sun kawo Tinubun nan da ƙarfi da yaji, sun kaka ba ma jam'iyyar APC. Dama mun kosa mu a tsayar Tinubun, saboda shi muke sa a tsayar, shi za mu ya fi tsadarwa sai ya riga rana faɗuwa. Muna nan muna jiran lokaci.
To ai saura kwana 4 ne a faɗaɗa, ba damuwa. Saura kwanaki 4 a shiga akwati.
Muna jiran lokaci da bai APC za mu kare.
To Allah ya kai mu lokacin.
Sun kasa, Allah ya nuna mana jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Rana ita Muna cikin murna da yardan Allah, da fatan Allah ya mai da bako gida lafiya.
To Allahumma.
Faɗa daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
To madalla, to a faɗaɗa.
Ya faɗaɗa.
Ya faɗaɗa kuwa. To bismillah, ga wani mai kira akan layi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umar Gombe da Malama Fa'iza da kakanmu, yana muku barka da safiya.
To barka ka dai.
Barka ka dai.
Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa ne, jihar State Akon da Gora.
To dan Hausa, barka da shigowa.
To alhamdulillah, a gurguje zan tafi da maganar wannan ƙuri'ar jin ra'ayoyin jama'a. Zan ɗauka wannan ba wai ta 'yan Najeriya ba ce, ta 'yan APC ce. Don saboda ita bata ma don ba ta bisa alƙibla. Idan da kuma akwai alƙibla kafin ita, ai Peter Obi ne aka ce ya ci zaɓe akan jin ra'ayoyin ƙuri'a na 'yan Najeriya. To yau an waye gari Tinubu ne, to Allah sa ya ƙare a haka nan. A jin wannan wannan a haka haka muke so a ƙare. To abin mamaki, baba ya yi sharhi da dama, ya yi kamar bayani shi cewa kamar Yarbawa suna da kishi, suna iya ɗaukar nasu, a Inyamurai ma suna iya ɗaukar nasu. To kakanmu, ya aka yi mu bamu da kishi, ya kasa ɗaukar Hamza Mustapha ko ya kasa ɗaukar Kwankwaso ko Atiku? Shin to mu ya aka yi arewacin Najeriya kishi ya gagare mu? Kaga wannan abin dubawa kenan, tun da idan kowa zai ɗauki nashi, ko kuma bai kamata mu mutane arewacin Najeriya a shaide mu da rashin kishi ba. Yana da kyau a ce muna da kishi. To kaga a ce mun gano tun ga na gaban mu kenan. Kaga yau mu ma muna iya kenan sai mu tarwace. Kaga ko da yaushe za a galaba kanmu. Kamar yadda baba ya ce wai Buhari bai damu da jam'iyya ba, a'a, baba yana so ya ƙara suna Buhari ba jam'iyya ne kawai bai damu da ita ba, 'yan Najeriya su kansu bai damu da su ba. Idan jam'iyya ce bai damu da ita, bai faɗa man kulawar da yawa 'yan Najeriya wanda suke son barka akan Buhari, kaga babu ta. To ya kamata shi baba, tun da irin yadda yake kwatantawa, yadda ya gaje ya ga yau, ba illa bane ya ita jam'iyyar APC saboda rashin kyautatawa da aka yi a alƙawuran da aka ɗauka.
Ya koma ina kenan?
Ya koma PDP. Saboda ai kan ko shi ne ina tunanin a ce ya faru.
A'a.
Bai yi PDP ba.
Idan aka yi inda za a gyara, tunda shawarwari suke ba a matsayin su na dattijawan Najeriya. Amma ya zai ce zai kafe a matsayin Tinubu a haka ga arewa, ga mu yan takara arewacin Najeriya ce za mu gina mu sai mu mala ma wani, mun yi kishi kenan. Sannan baba ya sanya wa wallahi za mu manta da wanga rashin kuɗi da bala'in da aka samu da ɗaukan mutane za mu je arewacin Najeriya, kuma da bala'in da APC ta samu. Magana a ce wai a'a ba wai APC ba ne, wannan kuskure ne. APC ta kaɗa mu cikin wanga bala'i kuma da gangan, ba wai abin da ba san da shi ba ne, an sani. Sai masu cewa idan Tinubu zai bai ci zaɓe ba za su haɗa da su. Ubangiji Allah ya sa su mutu, kuma idan su mutu Allah ya ƙara nauyin kasa. Ina muku
To muna godiya ya Hausa da wannan gudumawa. A gurguje bari mu je ga salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Gombe, ina maka barka da safiya.
To barka ka dai.
Da kai da abokin aikin ka Fa'iza.
Tana jin ka.
Barka ka dai.
Yawa, sannan kuma ina ma babban bako fatan alkhairi.
To ina jin ka.
Yadda ya zo lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya.
To amin summa amin.
Yawa. To na ji an ce an yi zaɓe, ana tunanin abin da ya ci.
To wannan zaɓe dai ya ɗauki hankalin mutane da yawa.
Eh, gaskiya haka ne. To wato
Da wa muke tare?
Kuna tare da Awwal ne daga nan Zaria.
To Awal, barka da shigowa.
Yawa. Wato maganar nake so in yi a nan wurin shine.
Muna jinka, muna jinka, bismillah.
Kamar yadda mataimakin shugaban kasa na da, wato Atiku Abubakar, yake zargin abubuwa su faru a wannan zaɓen. Gaskiya mu 'yan Najeriya ba ma tunanin haka. Kasantuwar abubuwan da suka faru kafin lokacin zaɓen. Hasali ma ni ina tunanin ma ba za a taɓa yin zaɓe irin na baya ba, irin na PDP wanda muka ta gani tun daga 1999. Dan ni na samu natsuwa da kwanciyar hankali, insha Allah wannan gwamnati za ta mana adalci wurin gabatar da wannan zaɓen.
To.
Tun da kaga har 'yan APC ma sun soma korafi. To alamun za a yi zaɓe na gaskiya kenan, saboda su mafi yawancin su muna ganin kamar ba sa so a yi zaɓe na gaskiya.
Su yawan gwamnonin?
Eh, a ni ba ce gwamnoni ba, na ce
APC gaba ɗaya ce.
Oh, APC ma gaba ɗaya, to na.
Yawwa, to shi ne. Sannan kuma daman can akwai ajandar Mu 'yan arewa za mu taru a taimaki Yarbawa idan shugaba Buhari ya gama mulki.
Haka ne.
To amma matsalar da aka samu ita ce guda ɗaya. Yarbawa ba su yi mana adalci wurin sai da ɗan takarar shugaban ƙasa ba.
Haka ne.
Akwai abin da yasa na ce haka. Ya kamata in za a tsaye da shugaban takarar shugaban ƙasa, a tsaye da mutum wanda aka san asalin shi mai ƙoƙarin runguman kowa ne duka Najeriya gaba ɗaya. Ba wai mutum wanda yake bangaranci ba. Tinubu mutum ne wanda yake mariga mun san yana da ƙoƙarin kawo ci gaba a al'ummar shi, amma ba wai al'umma gaba ɗaya na Najeriya ba. Kuma tun lokacin da baya neman komai, ba zan taɓa mantawa ba, akwai lokacin da muna Lagos, lokacin Obasanjo, aka yi wani hargitsi. Da aka yi wannan hargitsin, wasu daga cikinmu wanda muke yan arewa wasu suka ɗan ji ciwo haka.
Haka.
Su ma wanda suke yan kuɗin Yarbawan wasu suka ɗan ji ciwo. To daga baya da aka zo sai aka dinga ɗiban wa'annan wanda suka ji ciwo Yarbawa ana zuwa da su asibitin gwamnati ana treating ɗinsu. Mu kuma mutanen mu aka yi watsi da su, sai mutanen mu masu tallan magani a kai ɗin nan su suke ɗan treating ɗinsu. Kuma a lokacin ma suna hargitsi ma da federal government, ba wanda zai iya shigowa ya magana saboda a samu a taimaka mana. Ka fita Lagos din ma ya zama aiki.
To Aji Awal, a gurguje saboda mu samu mu ɗauki.
To irin wannan ni na ganin ya kamata da an tsaye da mutum ne wanda yake ƙoƙarin rungumar mutane gaba ɗaya duka Najeriya, ba wai mutum wanda yake yankin shi kawai da al'ummar shi yake so ba. Shi yasa ni gaba ɗaya ina zaɓen APC, amma gaba ɗaya sai na ji ta fitan mun a rai saboda wannan abin. Kuma ni tun wurin convention da aka yi na jam'iyyun gaba ɗaya ni aka riga aka ba da ni, saboda ni ban gamsu akwai adalci a ciki ba.
Na jam'iyyun gaba ɗaya?
Na jam'iyyun gaba ɗaya. Tun daga nan har na so tunanin ma da ba zan yi zaɓen ba, amma daga baya ina ƙoƙarin bincika in gani wane ne mai dan dama dama a cikin su. Shi ne kawai.
To Malam Awal, muna godiya da wannan gudunmawa taka.
Wannan shine gudunmawar da zan bayar. Na gode, Allah tashe ku lafiya.
To Allahumma To bari mu je ga mai kira na gaba saboda mu samu mu ɗauki wayoyi kaɗan.
To amin, muna godiya.
Wa alaikum salam.
Kana magana da Aminu ne daga Kano.
To Malam Aminu, kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah, kwana biyu Malam Umar.
To ko kamfen ake ta yi?
Bola Tinubu ya riga ya ci zaɓe. Kaf Najeriya gaba ɗaya in Allah ya riga. Kuma wannan hasashe da aka yi. Eh, daman already mu mun yi wannan hasashen.
To.
Kuma Allah ya ba mu lafiya, Allah ya kai mu. Yawwa, Bola Tinubu yanzu muna nan muna murna da izinin Allah ya ci zaɓe. Yawwa.
To me ka dogara da shi kake
Wannan karan na 'yan kudu ne in adalci za a bi. Yawwa, na 'yan kudu ne in adalci za a bi. Ba Bola Tinubu ba ne ya ce Buhari ya zama ai lusari, ba shi ba ne ba. Bola Tinubu ya taimaka wa Arewa lokacin da Arewa muke buƙatar Buhari. Yawwa, lokacin da muke buƙatar Buhari ya ci.
Shi Buharin ma ai, Malam Aminu, Malam Aminu.
Akwai wanda ya taso daga Lagos ya zo Abuja. Tun mun manta da wannan. Yawwa, ba Bola ba ne ba. Dan haka Malam Umar Gombe, mu ɗan arewa wannan karan mun ji kunya, ba mu da adalci wallahi. Mutumin nan ba shi ba ne bai ce Buhari kare aiki, ba shi ba ne bai ce Buhari ya zo ya zama lusarin mutum. To don haka yanzu lokacin shi ya zo ana neman a yi bakin ciki. Da can muna da amana, muna in muka yi alkawari muna cikawa, amma yanzu muna nema mu ji kunya. Ai wannan abin bai dace ba kwata kwata.
Eh to alkawarin da jam'iyyar APC ta yi masa na takara ai ta bashi wannan kuma.
Mulkin nan ba zai da arewa ba. An manta da shi Atikun da ya mataimakin shugaban kasa. Yawwa, mataimakin shugaban kasa me yayi? Me yayi wa Adamawa? A je can ganye, a je can jada, ai duk muna shiga garin mu a je a gani me yayi wa ƙasar. Eh, ba abin da yawa Adamawa. Amma shi a Tinubu ya taimaka ƙasar nan.
To, Malam Aminu.
Yaransa manya-manya, wasu gwamnoni ne, wasu 'yan majalisa ne, ya kafa al'umma, ya kafa mutane. Yawa, dan haka in Allah ya yarda, in Allah ya yarda ka zuwa lokaci yanzu muna nan muna murna Bola Tinubu ya ci zaɓe.
To muna godiya Malam Aminu Kano.
Kun kusa ba zai ci zaɓe ba.
To.
Yawa, Bola Tinubu da Atiku su ne ai.
Tuni muke fata za su raba ƙuri'a, kuma Allah da gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine gwamnan jihar Kano da izinin Allah.
To muna godiya Malam Aminu Kano, kwana biyu baka shigo cikin shirin ba sai yau, to muna godiya da wannan Assalamu alaikum.
Ya faɗi ra'ayinsa.
Wa alaikum salam.
Ala Umar Gombe.
Na'am.
An tashi lafiya, kana magana da bakonka Kwamar Nasiru Umar Gobir.
Na'am. Ah, Nasiru Umar Gobir, barka da shigowa. Bakonmu na gobe ko?
To Nan dai layin ya katse.
Bismillah. To, wayar tasa ta katse. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Kana magana daga Honorable Nasir daga jihar Adamawa.
To, Honorable Nasir, barka da shigowa.
Kana magana da Honorable Nasir ne daga jihar Adamawa.
Eh, Honorable Nasir, muna jin ka, bismillah. Ya Adamawa?
Alhamdulillah, Adamawa lafiya lau, sai godiya ga Allah.
Yau wato a gurguje muna jin ka saboda mu samu mu ƙara wasu layuka kafin mu naɗe shi.
Alhamdulillah, mun gode Allah. To, ni insha Allah zan tofa albarkacin bakina a cikin wannan shiri da ake yi nan a bisa yadda abubuwa da suke kankama.
To.
A kullum kaga na shigo cikin shirin nan, a na ga dan kauce wani hanya ne.
To.
Wanda ga sun yi ta'aliki a kai.
To, bismillah.
Kamar wanda yi magana yanzu ya sauka, ina so sanar masa da cewa abin da ke faruwa a Najeriya abu ne wanda 'yan Najeriya so gan shi zahiri. A cikin siyasa ne kaɗai ake iya alkawari a tada shi a lokacin da ake neman ceto ma jama'a. Kowa ya ga samun jam'iyyar APC, ya ga irin masifa da ta sa ƙasa a ciki, ya ga irin bala'i da ta sa a ciki. Don haka banmu da wani abin da zamu a Najeriya ya wuce mu sanja gwamnati. Ba don ina daga yankin Adamawa ba, ina daga yankin, ina magana ne a matsayina na ɗan Najeriya mai neman fatan a gina arewa da kuma ita ƙasar Najeriya gaba gida. In ka ɗauka matsaloli da suke faruwa na maganar canjin kuɗi yanzu, ya fito ya gaya mini wani gamna ne ko kuma minista ko ni jami'i na gwamnati wanda yake cikin wannan matsala na canjin kuɗi da ake a Najeriya. Bayan wannan, ka ɗauka ta karan kanta man fetur da shugaban Muhammadu Buhari shi ke ministanta, wanda ya zamanto ya alkawari zai taimaka wa mutane a Najeriya. Yau ga mu kuma man fetur. In ka sake dawowa ka ɗauka ta karan kanta jami'o'inmu, yau ga makomansu da suka koma. Duk abun da kake tsammani na maganar talaka da zai samu sauƙi a gwamnatin jam'iyyar APC ba rasa ba. Yau ga kuɗi da muke siyan shinkafa, yau ga abubuwa rashin tsaro duk sun shiga sun addabe mu, musamman a yankin arewacin Najeriya. Wanda yau in kana maganan Bola Ahmed Tinubu, muna magana ne akan wa zai iya da martabar Najeriya, wa zai iya taimaka ma Najeriya, musamman yanzu an ci gaba a matsayin gina yanki, gina yanki kai ake yi ba. Yau in ka ɗauka shi single handed Wazirin Adamawa, wanda muna alfahari da shi duk Najeriya, a cikin jihar Adamawa babu ɗan jihar Adamawa da ya taimaka mana mu mutanen Adamawa, wanda shine kaɗai duk kamfanoni da ya mallaka ya kawo su jihar Adamawa don 'ya'yanmu da matasanmu da matanmu su amfana da shi. Zan iya gaya ma wanda shine kaɗai yake da university single handed da ake cewa ta Active American University, tana cikin fadar jiha, tana Yola. Shi yake da kamfanin ruwa.
To ai wannan duk kamfanonin wannan ai duka kamar nasa ne kawai, ba wai na jama'a bane.
Yauwa, biya ake ko?
In zan iya gaya ma abubuwa.
Kana jin mu, honorable?
Ko Makarantar sai wani da wani.
Ina jin ka.
Eh, muka ce ai wannan kamfanoni ne kawai nasa wanda suke kawo masa kuɗi. Za a yi lissafin wannan a matsayin gina al'umma? Kamfanin ruwa da
Malam Umarin, ka ɗauka muna magana cewa ne in kana muna magana samar da aiki ne, jama'a da yawa nawa suke kaiwa wanda ba tare da wannan ba. Mun ga mutane da yawa da suke kamfanonin sun yi shi a waje ne, amma shi ya kawo gida ne wajensa don ya taimaka ba ko da nashi ne, muna alfahari da haka. Don haka mu yanzu a Najeriya mun shirin canjin
To, honorable, muna godiya, bari za mu ƙara kira na ƙarshe kafin mu naɗe tabarmar shirin.
Mu kira na da minti 1, muna da mintuna 5 baki ɗaya.
To, madalla, madalla, madalla. To ina ga yau bari mu ɗaga kira ɗaya da za mu zai zama na ƙarshe kafin mu ba Assalamu alaikum.
A gurguje, mai kira na da minti
Wa alaikum salam.
Na'am.
Malam Umar Gombe, babban bako, barkanku da safiya.
Barka.
Usman kira daga Kano.
To, Malam Usman, a gurguje.
Kana da minti 1.
A gurguje, Magana ta gaskiya, babban bako ya yi adalci a maganganun da ina hasashe akan siyasan nan. Mutum ko ya ki ko ya so, in dai za ka yi adalci akan PDP da APC, za ka yi fashin baki na gaskiya, APC tana gaban PDP. Kamar kuma yadda ya faɗa a jihar Kano, ice yana kyautata da Rabiu Musa Kwankwaso jam'iyyarsa za su ci Kano. So wannan magana ta gaskiya, in dai za ka hasashe mai kyau, hasashensa tabbatacce ne ko kuma mai yiwuwa ne. Domin magana ta gaskiya, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ina da ƙarfi fiye da yadda kake tunani a jihar Kano. Ko da kana tunanin gwamnati mai ci tana da ƙarfi, to ƙarfinsa ya tsara
na gwamnati.
So a gurguje kamar da babban bako yake magana matsalar mai a ɓangaren su. So magana ta gaskiya, mu dai a nan jihar Kano, in ka ɗauki matsalar mai, to ba na tunanin za ta kawo matsala a harkar zaɓe, domin mu a jihar Kano akwai mai a gidajen mai wanda suke zaman kansu wadatacce, wanda za ka zo ka tarar babu layin mota kwata-kwata a layin gidan mai, amma mai arha ne yake da matsala. So ni a nan jihar Kano ina tunanin cewar zaɓe ba zai samu cikas ta ɓangaren mai ba. Kuma kamar yadda babban bako ya faɗa, magana ta gaskiya.
Eh, da Allah Alhaji Usman, kafin ka ci gaba, nawa ake sai da litar mai a Kano a gidajen man?
A yanzu na sha mai akan 300 da naira 15 a yau da safen nan.
To bismillah, mu je saboda
Babu layi. In ka ga layi, to gidan man da ake sayar da shi ne 220, shi ne za a ga layi. Saboda haka in matsalar mai ne a jihar Kano dangane da zaɓe, babu wannan matsalar. Game da kuɗi kuma, magana ta gaskiya, game da canjin kuɗi, in dai za a yi wa wannan gwamnatin adalci, kowa ya yarda canjin kuɗin nan abu ne mai kyau. Duk jama'a, kowa, masana sun yarda abu ne mai kyau. Gwamnoni ne ta su kusa su suke zanga-zanga yau akan a ƙara wa'adin karɓar kuɗi. Wannan matsalar su ce, ba mu matsalar bace talaka, ba mu da wannan matsalar.
To Alhaji Usman, muna godiya ƙwarai da gaske saboda ka shigo a
In dai talaka ne, babu shi a Najeriya. In ka ranta da kuɗi tsoho, to ka bibiyi inda ka samu kuɗin. To da wannan nake babban bakon fatan Allah ya mai da shi gida lafiya.
To Allahumma.
Allah ya zauna da Najeriya lafiya, Allah ya sa mu zaɓe lafiya, Allah ya tabbatar mana da shugaba na gari.
Allahumma.
Muna da minti 3 baki ɗaya cikin shirin.
To madalla, ai shikenan. To To yalla bai, muna da mintoci 3. Me zaka ce akan kiraye-kirayen nan da aka yi?
To na farko dai ina ma masu kiraye-kiraye godiya. Kuma akwai wanda na riƙe magana shi a kai, wanda ya ce me zai sa ba zan koma PDP ba. To dalili zan gaya mishi ba zan koma PDP ba, dalilan na da ya ba mu da lokaci, amma dai zan dan faɗa mai guda. Shine wato ina ganin ya kamata a ce a Najeriya a rasa samun, a dinga samun aƙida.
Haka
Ko da wuya ko daɗi ko me ya zo zai wuce. Ni da gaba ɗaya ba ma in kuma PDP, siyasar na so in ce gaba ɗaya na bari. Saboda me? Saboda yadda ake yin ta ba daidai ba ne, ba a mutunta ainihin mutanen da ke wahala da ita.
To baki aka baka ko kai ka ba ka kanka magana ka tsaya?
Wato baki aka bani da kuma ainihin waɗanda ke kira cewa wane me za mu yi. To wannan yasa, to in kana da jama'a kaga kace kai ka bari, to ya za ka yi da su? To wannan yasa na dawo. Amma ina son shi wannan da ya ce me zai sabban koma PDP, ina zan tambaye shi abu guda, ya saurari abin da na faɗa. Na ce ina son 'yan Najeriya ba jam'iyya ba, na ce yanzu ba jam'iyya nake ba, ina son a yi aƙida, wato mu yi aƙida, a ɗauko mutane masu cancanta, wanda suka cancanta.
Nagarta,
So kaga kenan ina iya zaɓen ɗan PDP fa.
Inda ya cancanta.
In ya cancanta. Kuma ina iya zaɓen ɗan APC in ya cancanta. Kuma ina ɗan zaɓen ɗan me take suna, NNPP ɗin nan Ta Kwankwaso.
Ta Kwankwaso.
Amma jam'iyya guda ce ban iya zaɓe ko ya cancanta cikin ta, shine jam'iyyar Peter Obi, saboda direct shi gaba ɗayan su kabilanci ne.
Kabilanci.
Kuma ni ina son da siyasar kabilanci, da siyasar gaba, da siyasar kuɗi, da siyasar addini, a batta a yi siyasa mai tsafta. To shi yasa nake cewa zan tsaya. Kuma kamata ya a ce mu shekarun da yanzu ga wani cikin maganganun shi wanda ya ce ma ni ba ko baban shi nake ba, kakan shi nake. To ashe kaga kamata ya mu girmama kanmu na girman da Allah ya ba muka daɗe muna ciki, nan gaba mu zama ba su ba da shawara.
Ya zama ana iya iske mu ko ba mu hito hilin daga mun kai siyasa ba. Ni ma Allah godiya, Allah ya kawo mu cikin wasu dattawa da ana ganin kimar su, ana ganin muna kwatantawa, ana ganin mun san mun ga jiya mun ga yau, a ga cewa da izinin Allah muna abin nan.
Muna godiya. Muna godiya.
To madalla.
To Madalla masu kallon mu, duka duka ana muka kawo ƙarshen shirin, wato sharhin jaridunmu na yau, da fatan kun bibiyo mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu kuma kun ga yadda shirin yake kasancewa. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne, wato babban jigo a siyasar APC kuma ɗaya daga cikin dattawan Arewa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Alhaji Musa Abubakar dan Malikin Kebbi, wanda muka tattauna da shi a cikin wato wannan shiri. Sai kuma ku da kuka bugo kuka ba da taku guduwa daga sassa daban-daban, a madadin Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri da kuma Mr. Idris wanda ya sada mu da ku a wannan safiya, duka duka anan muke bankwana da ku, sai kuma gobe ku tare mu a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'assalam. A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare, sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi.